إلا الله تصدقت، لا إله إلا الله صدقت.
Suna tausayin addininsu daga harin magauta. Da wannan kissa sun gane ƙarya ce, ba su ɓata lokacinsu da ruwaitarta sun kunna wa al'ummar musulmi musiba da sata a cikin littafin musulunci ba. Wa zalika anna riwayat Muslim, ku kalli abin da ya faru, su kasa gane wannan kenan wani irin ƙwaƙwalwa ce da su. Ku duba riwayar Muslim 2181, Abu Dawud da 4107. Ku duba riwayar lasiya masu ya Abi Dawud, musamman ku tafi ta Abu Dawud domin ta fi bayyana. Ku tafi 4107 Abu Dawud. Kun duba, kun buɗe Abu Dawud 4107. Musarrihun bi kaunil waqi'a inna ma hasalat bil Madina bidalil qawl Aisha. Kwa ga qarara abin da Abu Dawud yake faɗa a wannan lamba, kissan nan a Madina aka yi ta, Madinan gidan ma'aiki. Faɗin na Aisha, kana yadkhulu ala azwajin nabiyyi mukhannasun. Kun gani? Wani ɗan daudu ya kasance yana shiga gun matan annabi. Fakanu ya'uddunahu min ghairi ulil irba, da sun kasance suna ɗaukan sa mara buƙata. Fadakhala alainan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman, ga gurin sai annabi ya shigo alaina gummu yawman wata rana, wawa inda ba'd nisa'i wa atumra'atan. Sai annabi ya tadda wannan ɗan daudu gun ɗaya daga matansa yana kwatanta mata wata mace. Kun gani? To ku koma 4324 cikin Bukhari, tasa riwayar ta Ummu Salama. Za ku ga wa indi mukhannasun 4324, 4324. Kun buɗa ta? Za ku ga wa indi mukhannasun. Ummu Salama na cewa wani ɗan daudu yana guna. Fasami'tuhu yaqulu li Abdullahi bin Umay, sai ta je na ga kaninta Abdullahi bin Umay yana, ya Abdullah, ara'aita in fata Allahu alaikum da'ifa gadan fa alayka bi ibnati Gailan. In dai gobe kuka yi nasara aka buɗe Da'if, to ka je maza maza ka fyauce binti Gailana, ibnatu Gailana. Ta jama'a, abin da ya ɗauran kai a gun shine la khilafa indahum jami'an, la malaman sira, la magazi, la malaman hadisi, ba ɗaya da ya saba kan cewa anna Aisha lam takun ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi fatih Makka. Ba da na Aisha ka je fatihu Makka ba, ba ita, ba ita fatihu Makka. Wanda ma kana bi rubqati ummatayil mu'mina Ummu Salama wa Ummu Maimuna. Iyayen mu'minai Nana Ummu Salama, Nana Maimuna, su biyun nan su ne tare da manzon Allah fatihu Makka. Wa alaihi kenan fama na kula Aisha. To yaya kuma ga Nana Aisha tana mai da wannan kissa a cikin Bukhari, fa dakhala alaina nabiyyu, annabi ya shigo gunmu. Na'am, wa huwa inda ba'd nisa'i, wannan dan daudu yana gun shashin matan annabi. Ga riwaya qarara a Bukhari tana faɗa mana a Da'if ne aka yi waƙi annan annabi ya yi hisarin Da'if, Makka kenan. Ga riwaya kuma ƙararren tana ce mana shigowa annabi ya gida, kuma da Nana Aisha ta ce el alaina take ba da labarin ma ya tadda shi. Jama'a, mutane suna da hankali. In dai a Madina aka yi yadda ta faɗa, to na Ɗa'if ya zama ƙarya. In kuma Ɗa'if aka yi yadda aka ce Ummu Salama ta faɗa, to nan Nana Aisha ya zama ƙarya. In hadisin na Aisha ya zama ƙarya, ya zama gaskiya, na Nana Ummu Salama ya zama ƙarya. In na Nana Ummu Salama ya zama gaskiya, na Nana Aisha ya zama ƙarya. Haka yake a cikin asahul kutubi kuma duka biyun. Duka biyun ku taimaka mun ku duba. Nana Ummu Salama tana cewa Ɗa'if aka yi, mun tsara Ɗa'if kafin a buɗe ta. Har ɗan Dauda yana cewa in kuka buɗe Ɗa'if gobe, to ka je ka zare yar Gailana, badiya yar Gailana. Ita kuma tana cewa muna cikin gida sai ga annabi ya shigo tadda Haitu ɗan Daudu tare da matarsa yana kwatanta mata wata mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Haratuna wal Asqalani, na tafi gungwanin nawa. To ga wata rigima yau.
Ga wata riwaya a sahul kutubi duka. Kissar haitu a Makka aka yi ta tare da Ummu Salama. Kissar haitu a Madina aka yi ta tare da Nana Aisha. Kuma ita ma Nana Aisha na tana faɗar ta Makka tare da Ummu Salama aka yi ta, dan tana ci a ɗakin wasu, ba a ɗakin ta aka yi ba a riwayar Bukhari. A waccan riwayar ce ta Ibn Hajar ta cikin Isaba take ta Waƙidi take ci a ɗakin Nana Aisha ɗin aka yi. Shi Bukhari zai yadda da wannan? Ta sai na tafi gun Asqalani, akramakallah. Ya za mu yi da riwayoyin nan? Shin wacce ce gaskiya? Ta Makka ce gaskiya ko ta Madina? Ko ku za a iya haɗa mana tunda kuna da kwanya? Mu ba mu da kwakwala, ba ma gane yadda sirrin hadisi yake. Ya za mu yi in haɗa wanne to a taimaka a haɗa mana. In kuma da cikinsu ɗaya ce take ƙarya ɗaya gaskiya, wacce ce ƙaryar, wacce ce gaskiyar? Ku duba Alfatuhu juz'i na 7 shafi na 696 da 91 afuwan. Sai na tarar kal'ada ga lafazin da yake faɗa. Kuna jina? Alhadisu ya ati sharhuhu fi kitabin nikahi. Ku biyo ni kitabun nikahi. A nan ba magana, ku biyo ni kitabun nikahi, bayani yana kitabun nikahi. Subhanallah, na je lamari ya lalace. Allah gafarta malanci, cika riga za ka yi da iska kawai, abin da ka saban za ka yi. Ku biyo ni kitabun ne, je to mu je kitabun nikahi yana nan ga na ta kan tebur kanta na ɗauko juz'i na 9. Magana nan tana shafi 280 zuwa 283. Lam ara shay'an law silatun bi hadhihi al-arqala. Wannan rigimar da nake nema, wai shin a Makka aka yi ko a Madina? In kuma duk biyun aka yi, ya za mu yi mu haɗa? Wallahi bai bi ta kanta ba, illa ƙara kwaɓa ruwa kawai, wasu shirme-shirme da ya tafi ga rigimar ta gaskiya wanda ita ya guda a nan. Sai ƙara kwaɓa ruwa. Abu na ɗaya ƙara kwaɓa ruwa shine hari kan 'ya'yan ma'aiki. Na'am, shine hari kan 'ya'yan ma'aiki. Juz'i na 9 shafi 208, 280. Wajadtu yajni ala ibn Rasul sallallahu alaihi wasallam imamuna Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib bin Fatima az-Zahra bint Rasul alaihi salatu wasallam. Yana nuna cewa wannan kissar shi ma Maulana Ali bin Husayn bin Ali ai an ruwaice ta gunsa. Wai ya ce Jauzajani ya ruwaito, akhrajal Jauzajani fi tarihihi. Jauzajani ya ruwaito a tarihinsa min ɗariƙin Zuhuri an Ali bin Husaini bin Ali. Wannan riwaya an yi ta daga Ali ɗan Husaini daga Ali. Ƙala Ali ɗan Husaini ɗan Ali ya ce kana mukhannasun yadkhulu ala azwajin nabiyyi yuqalu lahu Haitu. Akwai wani ɗan daudu da yake shiga gurin matan Annabi sunansa Haitu, in ji wai Aliyu ɗan Husaini ɗan Imamu Ali. Jama'a, za ku yi mamaki idan na ce muku wannan ƙisar ƙirƙirar ta Askala ne, babu ita. Na kuma lil asafa ta Jauza Janin iya bahasi na amfani yayi da shi saboda ya san baƙar ƙiyayyarsa ga Ahlul Baiti. In ya ce Jauza Jani ya ce, dama yan Shi'a ba za su tsaya ba sawun magana ba, sun san zai aika, shikenan ya ɓadda sawun magana. Don haka ya ari Jauza Jani. Amma ina ƙalubalantar waɗanda suka samu su ƙare ni. Na sami ta ƙirƙirar ta yi. Hikimar ƙirƙirar ta shine yana sanya kaɗar da 'yan Shi'a daga wannan gurungun ɗuman magana kar su caji Ahlus Sunna ita. Jifan gidan ma'aiki da dabdalar 'yan daudu. Sai ya ƙirƙiri cewa Jauzajani ya ruwaita ta kan Zuhuri. A can a cikin Isaba ma daga Auza'i daga Zuhuri. Saboda me? Ya san Shi'a suna da rigima da Jauzajani, suna tuhumar sadakin 'ya'yan manzala, suna da rigima da Zuhuri, suna tuhumar sadakin 'ya'yan maki. Sai ya rakkaba isnadi daga Jauzajani ta kan Zuhuri, sai ya ce Zuhuri kuma ɗin nan ana cewa yayi riwaya gun Ali bin Husayn, ƙarya ne, kage-kage kawai yayi ta yi na ɓata sunan al-Imam Ali bin Husayn Zainul Abidin. Duk riwayoyinsa daga Zainul Abidin na ƙarerayi ne. To yanzu yau ga wannan ku samun ita a lissafi. Asqalani ya ƙirƙiri wannan dan abu biyu.
Tar 'yan Shi'a daga tuhumar su 'yan sunna da hari kan ma'aiki da wannan ƙazamar magana, sai ya ƙirƙiri isnadi ta kan nasibawan cikin sunna da Shi'a in suka ji sunansu ba za su yi shakkun magana ba, balle su bi sawunta. Al'amarin da yasa nake ganin sun dabararsa ta ci, ban samu sun bi sawun magana ba. Da ku sun bi ta da sun gane bonono ya musu, ba a yi ta ba. Ƙirƙirar ta kawai. Don me? Idan ya tare su da wannan kuma ya nasabta riwayan nan ga ɗaya daga a'imma 12, to jikinsu zai mutu kan gun aibata sunna da liƙa wa annabi wannan zance. Ya gashi ma a'imma kusun ruwaita. To ina cewa da Ahlus sunna, ku taimaka ku fito min da wannan riwayar. Ni dai na bi iya hanyoyin da nake bi, ban same ta ba. Inda mafitarta take.